Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata da ke faɗin duniya. Ni Salisu S. Fulani ina muku albishir cewa mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Nihal, amma wannan shiri namu zai fara zuwa ne ranar Asabar, wato 12 ga wannan watan da muke ciki, a channel ɗinmu mai suna Dausayi TV. Don haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin kallon wannan shiri. Zai dinga zuwa ne duk Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, Dausayi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Me Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙara turo bakinta ta yi ta ce, "Yaya, me kake tunani? Kuma ina ta maka magana." Ya ce, "Bai shafe ki ba, kawai ki yi maganarki." Nan ma sai da ta ƙara zumburo bakinta tana ƙunƙuni sannan ta maimaita mishi tambayarta. Ajiyar zuciya ya yi kafin ya zayyane mata abubuwan da suka faru from A to Z. Ai ba ta bari ya ƙarasa ba ta buga wani uban tsalle cikin tsananin murna ta rungume shi. Mutuwar zaune Dini ya yi jin lallausan jikinta a jikin shi, nan take yanayin shi ya fara canzawa. Ita kam sam ba ta damu ba, sai ma sakin shi da ta yi, ta nufi cikin gidan. Da sauri tana ƙwala ma su Inna kira. Duk miƙewa suka yi suna tambayar ta ko lafiya. Cikin dariyar murna take gaya musu asalin Dini, ashe shi ɗin jinin sarauta ne. Ta ci gaba da cewa, "Wallahi na ji daɗi sosai. Inna, ko don su mai gari da irin wulaƙancin da suka yi mishi, suna kiran shi da marar asali, to ashe ya ma fi su asalin. Zan so na ji yadda za su yi in suka ji wannan labarin wallahi." Nan Inna ta biye mata har da taka rawa suna murna, Umma da Ma'isha sai dariya suke yi. Umma ta ce, "Wallahi ni kam wannan yarinyar ban san ko a ina kika koyi wannan rashin kunyar ba." Inna ta ce, "Ke, ƙyale min yarinya ta yi abinta duk cikin farin ciki ne, ko ba komai ai yayanta ne, dole ta taya shi murna." Lokacin da Aliyu ya fito yana ɗan zagayawa, a lokacin ita kuma Khadija ta fito daga gidansu za ta je gidansu Ilham. Tun daga nesa ya hango ta, ai kuwa ya ƙure ta da ido yana kallon ta, ko ƙyaftawa ba ya yi. Lokaci ɗaya ya ji ya kamu da ƙaunarta. Ita kam ba ta ma kula da shi ba, sai tafiyarta take yi cikin nutsuwa. Tana sanye da wata yellow riga doguwa, sai ɗan ƙaramin hijab ɗinta black da takalminta shi ma black. Ba ta yi kwalliya ba amma ta yi kyau sosai, fuskarta ta yi fayau don ita ma ba lafiyar ne ya ishe ta ba. Da sauri ya ƙaraso wajenta cikin muryarshi mai daɗi ya ce, "Assalamu alaikum my love." Cikin mamaki ta ɗago idonta don ganin wane mai ƙarfin hali ne wannan daga ganinta zai wani ce mata my love. Wani irin bugu zuciyarta ta yi lokacin da ta yi arba da wannan haɗaɗɗen saurayin. A cikin zuciyarta kuwa sai tasbihi take ga Ubangijin talikai. Don tabbas Aliyu ya amsa sunan shi na namiji. Namiji ne ajin farko wanda ba macen da zai tunkara da sunan so ta juya mishi baya. Don ya haɗa duk wani abin da mace za ta nema a gun ɗa namiji. "Amin wa alaikum salam," kawai ta ce ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Ganin gidan da ta nufa ya sa ya ji wani daɗi a ranshi, ya san ko dai ‘yar uwar matar oga ce ko kuma ƙawarta. Da sauri ya bi bayanta, amma kafin ya zo har ta shige cikin gidan, zuciyarta na bugu. Don ta fahimci duk yadda aka yi Dini ya shigo garin, tunda ta ga motocin sojojin nan. Aliyu ɗakin da Dini yake ya shiga, sai washe baki yake, shi kuwa Dini yana zaune sai sauke ajiyar zuciya yake yi. Don gabaki ɗaya wannan yarinyar ta caza mishi kai, ta tsokano mishi abin da ba za ta iya yi mishi maganin shi ba. Kallo ɗaya Aliyu ya yi mishi ya fahimci halin da yake ciki, ai kuwa ya ringa tuntsira mishi dariya har da riƙe ciki. Wata harara Dini ya yi mashi kafin ya ce, "Uban me kake ma dariya?" Cikin dariya Aliyu ya ce, "Ah, ba komai oga, kawai zuwa na yi na faɗa maka ni ma na yi kamuwa a garinku." Tsaki Dini ya bai ce komai ba. Aliyu zai yi magana sai ga su Ilham sun dawo tare da Khadija da Ma'isha. Bayan Khadija ta gaishe da Dini sai suka ci gaba da fira. Aliyu sai shige ma Khadija yake yi. Tun tana share shi har ta fara kula shi don ganin wanda take yi domin shi bai ma san tana yi ba. Sai ma firar shi da yake yi da masoyiyar shi suna dariya kamar sun manta da su a ɗakin. Sai da Aliyu ya tabbatar da ya samu shiga sosai sannan hankalin shi ya kwanta. Sun ajiye a kan zai dawo jibi ya gaida iyayenta.
Ita ma Khadija sai ta ji sakat a zuciyarta, tana ganin yau da gobe Aliyu zai ture soyayyar Dini daga zuciyarta. Ya kafa tashi, don ta kula gwani ne wajen iya soyayya da tattalin mace. Lokacin da suka tashi tafiya sosai Ilham ta damu, sai dai ba yanda za ta yi don ta kula shi ma ogan dole ce kawai za ta sa shi tafiya. Siyayya sosai Dini ya mata, ƙananun kaya ne, dogayen riguna da masu wando kala biyar, sai wasu dogayen riguna guda biyu black and red. Ya ba wa su Ma'isha da Khadija, sai su Inna su kuma ya ba su atamfa sufa guda biyu-biyu masu kyau da tsada. Abban Ilham ma an ba shi shadda gizna mai kyau. Abin dai sai son barka, sun yi godiya sosai kafin Umma ta haɗo tata tsarabar. Ta ce a kai wa aminiyarta. Sun kuma tabbatar mishi da za su zo har cikin gari su ga maman shi. A waje ma sun jima suna sallama tsakanin masoyan guda huɗu. Don Khadija an ware sai kwasar love ake yi. Ma'isha kam gida ta koma ganin sun bar ta ita kaɗai. Haka dai ba don sun so ba suka yi sallama suka tafi. Sam Dini bai yi sha'awar zuwa gidan mai gari ba. Don har yanzu haushinsu yake ji, ya san dole za su ji labarin zuwan shi. Bayan kwana 2, Mama ce zaune sai Gimbiya da Malam Bello sai Baba Tsoho. Gefe kuma Dini ne tare da Aliyu. Suna tattaunawa akan yadda za a ɓullo ma wannan al'amari na masarautar Fairuza. Malam Bello ya dubi Gimbiya ya ce, ranki ya daɗe, yanzu ke ya kike ganin ya kamata a ɓullo ma al'amarin? Tunda kun fi mu sanin kan masarautar. Gimbiya ta ce, haka ne Malam. Ta dubi Baba Tsoho ta ce, abin da za a yi shi ne, na san ba kowa ne ya san da cewa kana tare da mu ba sai matarka. To ina son ka shirya gobe ka koma garin Fairuza. Na samu duk wasu manyan fada da suke goyon bayanmu. Ka samu duk wasu manyan fada da suke goyon bayanmu ka sanar da su bayyanar Modibbo. Na san daga lokacin za su fara shirin yadda za a yi wa Bello juyin mulki a sirrance ta yadda ba wanda zai sani sai dai kawai ya ga mun mamaye shi. Yadda Gimbiya ta ce haka aka yi. Bayan kwana ɗaya Baba ya yi shirin shi cikin kayan shi na bauta, dama ya ajiye su ne don ya san dole zai neme su. Su Dini ne suka kai shi har cikin garin, wata hanya Baba Tsoho ya nuna masu. Ita suka bi sai ga su sun ɓulla ta bayan masarauta. Da yake babu wani tsoro sosai a wajen nan suka ajiye shi suka yi sallama suka juya. Bayan Dini ya ba shi wata 'yar ƙaramar waya tare da wata 'yar ƙaramar na'ura wadda zai ringa amfani da ita wajen tattaunawa da mutanen. Shi kuma Dini zai rinƙa jin duk abin da ke faruwa ta wannan 'yar ƙaramar na'urar. A hanya sai firar Khadija Aliyu ke ma Dini, amma shi Dini sam hankalin shi baya kan shi. Ya tafi ga tunanin yadda zai yi da wannan la'anannen. Don yanzu ma ji yake yi kamar ya shiga masarautar ya ɗauke kan shege da bindiga. Sai huci yake shi kaɗai. Ganin da Aliyu ya Dini sam bai san yana yi ba sai kawai shi ma ya yi shiru. Ya faɗa kogin tunanin masoyiyar shi. Direct Baba Tsoho gate ɗin masarautar ya nufa, zuciyar shi na bugu da sauri da sauri. Yana addu'ar Allah ya sa ba wanda ya san cewa yana tare da Gimbiya Jamsi. Dan ya san hatsabibancin Bello, shi kanshi wani lokacin bokan kanshi ne. Amma ga mamakin shi ba ma wanda ya kula da shi, kowa sai harkar gaban shi yake yi. Ai kuwa cikin sauri ya nufi gidan shi har yana neman faɗuwa. A zaune ya tarar da matar shi Kuluwa ta yi tagumi ba ta ma san da shigowar shi ba. Ai kuwa kamar daga sama ta ji muryar shi, da sauri ta tashi tsaye ta ce, Malam. Sai kuma ta yi shiru, da sauri ta ja hannun shi suka faɗa cikin ɗaki. Ta ce, alhamdulillah malam, na ji daɗin dawowarka a daidai wannan lokacin. Don mutane gab suke da fahimtar kai ne aka gani tare da su Gimbiya lokacin da za a gudu da ita. Ka san cewar kwana 2 ba a gan ka ba, kuma an tabbatar an ga wani sanye da kayan bayi tare da waɗannan sojojin. Ya ce, to yanzu yaya ake ciki? Ta ce, ai yanzun kam ba wata matsala. Dama jiya ne aka fara maganar. Sai na shaida musu cewa ai ka tafi cikin jeji ne neman wasu itatuwa. Da yake Baba Tsoho yana haɗa magungunan gargajiya, ya ce to shi kenan. Za ta fara magana ya ɗaga mata hannu ya ce kar ki ce komai, yanzu ba wannan lokacin ba ne. Nan suka zauna jugum-jugum kowa da nashi tunanin. Kwana 2 da dawowar Baba Tsoho ya fara aiwatar da abin da ya kawo shi. Duk da yana cikin tsoro haka ya daure ya fara tunkarar Galadima da zancen. Ai kuwa ba ƙaramin farin ciki Galadima ya yi ba, kai tsaye ya ba da haɗin kai. Galadima ne ya shige mishi gaba wajen sanar da duk wani wanda yake da hannu da shuni A cikin masarautar. Nan da nan sai ga su dukkansu suna goyon bayan Dini, ciki kuwa har da waɗanda suka goya wa Bello baya a lokacin da zai hau mulki. To yanzun gabaki ɗaya ba su da maƙiyi kamar Bello da ɗan shi Yarima, saboda dukkansu ba wanda Yarima bai lalata wa ‘ya ba. Kuma sarki ƙiri-ƙiri yake goyon bayan shi, ba halin su yi magana kuma a kashe mutum a banza saboda tsabar zalunci. Yanzu gabaki ɗaya manyan fada suna bayan Dini, sai Waziri kaɗai ne bai san da zancen ba. A yau suka yi shiri sosai don zuwa wajen shi su nemi goyon bayan shi, kuma ba su da haufi a kan shi don shi ma 'ya'yan shi biyu mata Yarima ya lalata. Ai kuwa kamar yadda suka zata hakan ce ta faru, don da gudu Waziri ya ba da goyon bayan wannan juyin mulkin, ko za su rabu da mulkin zaluncin da ake musu. Sun yi matuƙar farin ciki sosai. Nan fa cikin sirri suka fara gudanar da yadda za su ɓullo wa al'amarin, don suna tsoron shu'umanci da zalunci irin na Sarki Bello. Duk abin da ke faruwa Dini yana sane ta wannan na'urar, don duk lokacin da za a yi wata tattaunawa, to Baba Tsoho zai kira wayar shi ya gaya mishi, don ya kasance a tare da su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shi kuma yana gaya wa su Gimbiya duk abin da ake ciki. A nan ofis ɗinsu ma shirye-shirye suke ta yi shi da Aliyu da sauran yaransu sojoji. Shiri suke yi sosai kamar waɗanda za su je yaƙi a Maiduguri. Na ce, Bello maza bisa kanka. Zaune yake a kan tabarma ya buga uban tagumi ya rasa duniya ba abin da ke mishi daɗi. Bai taɓa nadamar abin da ya yi wa tilan ɗan uwanshi ba sai yanzu da ya gano rami aka mishi shi kuma ya zarma. Yau da safe ya je can bayan ɗakunansu zai duba famfon da ke wajen. Sakamakon lalacewar da famfon ya yi, sam baya kasuwa sai ya ta zubar da ruwa. Yana cikin ɗaure famfon sai ya rinƙa jin maganganu ƙasa-ƙasa. Saurarawa ya yi da yake bayan ɗakin Inna Jummai ne. Su Baba Jamilu ne da Baba Sani da Inna Jummai suke fira. Suna kwasar dariya kamar wasu sa'annin juna. A nan ya ji duk irin makircin da suke ƙulla musu daga shi har ɗan uwanshi da yadda suka yi amfani da shi don ganin bayan Amina da Dini. Sun tsani Dini ne tun lokacin da suka ga ya fi duka 'ya'yansu nutsuwa, hankali, uwa uba ilimi. Suna ganin ta ya za a ce wani can bare ɗan tsuntuwa amma ya zo ya fi 'ya'yansu. Ai ba zai yiwu ba, ga takaicin yadda ba ya jin maganar kowa sai ta Amina. Su kansu ba wani ganin girmansu yake ba, ba wanda yake saurarawa in ba Amina da Bello ba. Shi ya sa suka ɗauki alwashin sai sun raba su. Hakan kuwa ba zai yiwu ba har sai sun shiga tsakanin Bello da Maigari. Nan dai suka yi ta tona wa kansu asiri suna kwasar dariya kamar sabbin kamun hauka. Bayan ya gama jin su kaf, da ƙyar ya ja ƙafar shi ya koma sashin shi yana al'ajabin wannan al'amari na ɗan uwansu. Shi ne fa yau duk ya damu kanshi. Tunanin ɗan uwanshi yana damun shi, tabbas shi kanshi ya san bai kyauta wa ɗan uwan nashi ba, sannan babbar damuwar shi a yanzu ita ce a ina zai nemo Bello. Ba ƙaramin damuwa mai gari ya shiga ba a kan hakan, gabaki ɗaya duk ya ɗauke wa ‘yan uwan nashi wuta. Sam baya shiga shirginsu, gaishe shi ma in sun yi sama-sama yake amsawa. Wannan abin ya matuƙar ba su mamaki. Bayan kwana 2 ya shirya ya tafi birni. Ya sha matuƙar wahala wajen neman ɗan uwanshi amma bai dace ba, tunda bai san a wace unguwa suke ba. Haka ya gama zagayen shi ya koma gida cike da takaicin kanshi. Wai Khadija, me yake damun ki ne kwana biyu? Me kika gani sista? Wani kallo Ilham ta mata ta ce, kar ki mayar da ni wata ƙaramar yarinya mana. Duk wanda ya ganki ya san akwai abin da yake damun ki, sai dai in ban kai ki faɗa min damuwar taki ba ne. Riƙo hannunta dai ta ce, ba haka ba ne sista, na rasa ta yadda zan fara gaya maki ne. Na sani ni mai laifi ce a gare ki saboda rashin faɗa miki da na yi tun farko. Ta ci gaba da cewa, tun lokacin da na mallaki hankalin kaina Allah ya jarabce ni da son wani saurayi. Ina matuƙar son shi a zuciyata duk da shi bai ma san ina yi ba. Hasali ma shi yana da wacce yake so. Wannan dalilin ya sa na yi ta yaƙi da zuciyata don ganin na yakice son shi daga raina, amma abin ya faskara. To shi ne na rasa yadda zan yi, ga kuma wannan da ya zo tare da Yaya Dini ya nace min. Kusan kullum sai ya kira ni, please ki ba ni shawara sister. Ta ƙarashe maganar idonta sun yi jazir kamar za ta yi kuka.
Wani tausayinta Ilham ta ji ta ce, yanzu sista dama irin wannan zaman muke yi ne? Kina da irin wannan matsalar amma shine baki taɓa gaya min ba? To ba komai. Ni dai shawarar da zan baki ita ce ki yi watsi da wancan tunda kin ce yana da wacce yake so. Ko ba komai, ka yi aure inda ake son ka, ya fi ka yi inda kai ne kake so. Wallahi za ki sha matuƙar wahala. Kuma ma me ye aibin Aliyu? Namiji ne da kowace mace za ta yi alfahari a ce mijinta ne. Kawai ki bayar da kai yarinya. Bare ma na san wanda kike so bai kai Aliyu a komai ba. So ki share shi kawai. A hankali shi ma Aliyun za ki koyi son shi. Shikenan sista, yadda kika ce haka za a yi, sannan ki yi haƙuri. Ɓoye mikin da na yi kunya nake ji shi yasa. Dukanta Ilham dai ta ce, wa kike kunya, gulma kawai. Ƙila ma yaron gaja ne shi yasa kika kasa nuna min don kar na miki dariya. Dariya Khadija ta yi ta ce, ba wani gaja, in kina jin haɗuwa to shi ƙarshe ne haɗuwa. Kawai dai mu bar maganar. Allah ya yi ba mijina ba ne. Nan suka shiga wata firar yayin da cikin hikima Ilham ke ƙara ƙarfafa mata gwiwa a kan Aliyu. Kuma alhamdulillah ta yarda da duk shawarwarin da ta bata. Yanzu jira kawai suke yi ya kira su, su gaya mishi ya zo ya sami iyayenta a yi maganar. Duk maganar da suke yi Maisha tana ɗaki tana sauraron su. Ta yi zurfi cikin tunanin makomar rayuwarta. Yanzu in aka yi wa Ilham da Khadija aure ba ta san ya za ta yi rayuwa ita kaɗai ba. Ta saba da su sosai, ga shi da alama dukkansu ba a cikin garin za su zauna ba. Za su yi mata nisa sosai. Wasu hawaye masu zafi ta shafe tana ƙara tsinewa Yarima a cikin zuciyarta. Don tana ganin ba namijin da zai aure ta a haka. Don ta yi alƙawarin duk wanda ya ce zai aure ta to kuwa sai ta faɗa mishi gaskiyar abin da aka mata. Don gaba kar a zo daga baya ana da na sani. Ko mijin ya rinƙa mata wani kallo na daban. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.